Gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yafe wa wasu fursunoni 12 da aka yanke wa hukuncin kisa, inda wasu shida da aka yanke wa hukuncin kisan aka dawo da su ɗaurin rai da rai. Haka kuma gwamnan ya yafe wa wasu mata huɗu da suke da ɗaurin shekaru mai yawa zuwa na ƙanƙanin lokaci saboda halin kirki da nagarta da aka ce sun nuna a zaman su na gidan yarin. Wasu daga cikin waɗanda aka yafewar sun shafe sama da shekaru 25 a ɗaure cikin gidan yarin suna jiran hukunci. Har ma aka ji wasu daga cikin ɗaurarin da aka yi wa afuwar na bayyana farin cikinsu, inda suka bayyana cewa sun shiryu kuma ba za su sake komawa cikin halin da suka jefa kansu a ciki ba.
An mun hukuncin condemn by hanging. Ina roƙon Allah yanda wannan gwamnati ta sake mu, Allah ya yanda suka sa iyayenmu farin ciki da mu, Ubangiji Allah ya ba su farin ciki. Shekara ta 14 a kurkuku, sai yanzu kuma gashi gwamnati ta sake ni. Abin da zan ce da hukumar prison kuma, Ubangiji Allah ya sa a gama lafiya daidai gwargwado tarbiyya ta yi mana, kuma Ubangiji Allah ya sa su gama lafiya kamar yadda suke wa 'ya'yansu treatment a gida.
Alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Ubangiji wanda ya halicci kaddara kuma ya kawo mafita a cikin kowace irin jarabawa. Mun gode masa. Allah ya tsira da aminci ga Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na miƙa godiyarmu ga dukkan waɗanda suke da hannu a cikin wannan al'amari. Muna godiya ga mai girma gwamna. Ubangiji Allah ya sa ya gama lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya. Abinda suke nema Allah ya ba su na alkhairi. Shugaban wannan gida Uga Ma'azu, muna godiya a gare shi, Allah ya sa ya gama lafiya. Dukkan ma'aikata na wannan cikin gwamnatin Kano muna godiya a gare ta yadda ta samu farin ciki, Allah ya sa ta farin ciki, Allah ya shirya musu zuri'ar su baki.
Shekara ki nawa a haife?
Shekara ta 47.
Da ke jawabi jim kaɗan bayan yi wa ɗaurarin afuwa, shugaban kwamitin da ke nema wa ɗaurarin afuwa Abdullahi Garba Rano ya bayyana farin cikin sa kamar haka.
Mutanen nan su suka rubuta a rubuce suka nemi wannan yafiya ga wajen mai girma gwamna, saboda mutanen da suka yi wa laifi sun zo su sun zauna tsakanin su, sun yi rubutu da masu unguwanninsu da dagacinsu da kuma shauran al'ummarsu na cewa sun yafe wannan. Bayan sun yi wannan sun yafe, shine suka turo gidan gyaran hali. Da suka turo musu gidan gyaran hali, su kuma shugabannin suka haɗa takardun nan suka yi kolin ɗin attention na kwamitin nan, ya zo ya gani, ya ga cewa mutanen nan sun cancanta. Me cancanta su? Sun zama al'umma na gari kamar yadda aka samu report nasu. Aka koma aka gaya mai girma gwamna, aka ce shi ma tunda waɗannan mutane sun daidaita kuma sun zama mutane na gari, ga report nasu daga ma'aikatar gidan gyaran hali, so suna roƙon shi ma ya yafe musu, ya sa su a cikin wannan aiki da yake yi.
Shi ma kakakin gidan ajiya da gyaran halin a nan Kano, Musbahu Kofar Nasarawa, ya ce wannan babban abin tarihi ne a gidan yarin na Kano da za a daɗe ba a manta ba.
Nan gaskiya wannan abin farin ciki ne a yau ɗin nan, bisa kasancewar wanda suka samu hukuncin kisa, yafiya ko afuwa da mai girma gwamna ya musu, wanda dokar ƙasa ta bashi dama ya yi irin wannan. Daman gwamna da shugaban ƙasa su suke da iko gurin aiwatar da irin wannan. Wannan abu ya faru ne kasancewar samun kai da gidaje da gyaran hali saboda cunkoso da muke samu na wasu waɗanda aka musu hukuncin kisa kusan karuwa suke ba raguwa suke ba. Wannan ta bayu wasu daga cikin wanda yan uwan waɗannan din suka nemi sulhu da sasanci, da yana daga cikin dokar mu samu da sulhu da sasanci, wanda hakan ta bayu har hakan ta kasance wasu daga cikin su alhamdulillah mai girma gwamna ya yi musu yafiya da afuwa. Kuma wannan abu an so a yi shi ne tun wajen 1st October wanda hakan aka so a yi, amma abin bai samu saboda bi da tantancewa da aka tsaya yi shine ya kawo har sai wannan lokacin aka samu aka yi shi a yanzu da muke wannan magana.
Wannan yafiya dai yana zuwa ne kwanaki kaɗan kafin gudanar da babban zaɓen gwamnan Kano da ke tafe, sai dai an ce waɗanda aka yi wa yafiyar sun shafe sama da shekaru 25 ɗaure a cikin gidan yarin. Muktar Yahya Usman, Premier Radio.